La'allakum ta'qilun, ko mai wa za ku yi hankali. Allah yakan ce afala ta'qilun, shin ba za ku yi hankali ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa wato alkayisu man dana nafsahu, shi mai hankali shine wanda yake yin hisabi wa kansa, ya tsaya yayi kyam, yayi tunani, tunanin da zai yi akan kansa, yayi tunani akan addininsa, yayi tunani akan wato lahiransa, ya kuma yi tunani akan iyalansa, ‘'ya'yanka, matanka, iyayenka, danginka, da dukkan wani abubuwa. Ka tsaya ka yi tunani kyam ka ga yaya za ka yi. Sannan Allah ta'ala, to manzo Allah ya sake faɗa a cikin hadisi ingantacciya, yana cewa ba a cizon mumini so biyu a rami ɗaya. Karka yadda a cije ka, ka sake mai da hannunka kuma a sake cizonka, da wannan baka da hankali. Kullum ka dinga tunani, ka dinga ganin me ya faru ko me zai sake faruwa. Ko mata ne idan ka aure ta sai ta baka wuya, ko ka sake ta ko baka sake ta ba, ya kamata ka yi mafita wa kanka, tunda Allah ya ce ka yi mata huɗu. Inda ka auro wata sai ka tsaya ka nutsu. Kuskuren da ka yi a baya karfa ka sake maimaitawa. Idan ka yi kuskure a farko kuma a na biyu ma ka sake kuskure, to bai kamata a maka jaje ba, domin baka da hankali. To duk waɗannan maganganu da nake faffaɗan su, wallahi muna da waɗanda suka manna fastotinsu suna neman su jagorance mu. Akwai wanda yake neman ya jagorance mu tsakanin shi da Allah, amma suna kankani. Akwai wanda yake son ya jagorance mu domin wata manufarsa, don ya ci, ya sata, ya kuma kakkashe ku, ko wani abu, manufa dai kala-kala. Duk yana nan yana faruwa a cikin al'amarinmu na rayuwa, yana nan yana kai kawo. Kuma da yawa in ka ji mutum yana cewa a zaɓuwa ne, to kai hankali, wanda yake ce a zaɓuwa na ɗin nan yana yin gata wa kansa ne, in dai musamman mu a arewa ne. In ka ji mutum yana cewa wane shi ne ɗan takarar da ya kamata, to da yawa wallahi yana son a ci ne, shi ma ya ci, buƙatarsa yake nema. Akwai abubuwan da yake da buƙata a kai. In ka ji yana magana yana nacewa, to wallahi akwai manufa. Yanzu hatta ‘yan Rufa'i da ake ta gogoriyo da rikici a kansa, ‘yan Rufa'i, ni ba na jin cewa ‘yan Rufa'i yana yi don arewa ne. Ba na jin cewa ‘yan Rufa'i faɗan da duk ake yi da shi, har ga Allah, ba na ganin cewa, Allah shi ya san zuciyarsa, amma ba na ganin cewa ‘yan Rufa'i yana yaƙin nan wai tsakanin shi da Allah ne. Saboda inda an ba wa ‘yan Rufa'i minista, ni a tunanina ba da a yi wannan rikicin ba. Me wa kuna fahimta? Da ba da a yi wannan rikicin ba. Ba a bashi minista ba, kuma ya fito ya dinga faɗa. Kuma daga ƙarshe gwamnati wanda ya fi ƙarfinta waye? Ku ce min Allah. In kai baka gane haka ba, ka je ka duba Ƙur'ani, duk inda za ka je ka leƙa, wallahi annabawa sun gudu gwamnati. Manzanka ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gwamnatin Makka ta kore shi da kansa ya ruga, kuma ya sa sahabbansa suka ruga, shi ma kuma ya ruga, suka yi ninja suka koma cikin Madina. To ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati sai Allah. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi mutum 120,000 ya kashe ƙarƙashin mulkinsa. Hatta ƙaransa aka kai wajen sahabban manzon Allah. Daga ciki an kai ƙaran Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi wajen Anas ɗan Malik, saboda wuyan da ake sha. Abin da ya ce, muna tunatar da ku maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innakum satalqauna ba'di athara, cewa a bayana za ku haɗu da masu cin dukiyarsu, cin dukiyarku su tasirantar da shi, su mallakar wa kansu. Manzo Allah ya ce to fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, har sai kun haɗu da ni a tafkin mene? Alkautsara. Babu iyaka har sai ka mutu. Haƙurin da zaka yin nan ma akan cutarwan, zaka haɗu da wato babban rabo a lahira. To don haka ba wanda ya fi ƙarfin mulki sai Allah. Shi yasa yanzu haka duk kukan da zaka yi, duk ihun da zaka yi, a kai shi kotu a fito da shi, a kai shi kotu a fito da shi, haka za a yi ta fama. Da da yake kan giyan mulkin, haka yasa aka kama Bello Yabo, aka wulaƙanta shi, aka ci mutuncin shi, lokacin abun yayi daidai. Kuma shi ma ya tallata wannan gwamnatin Dan ya ci ne. Kuma sai aka fara kaman da ci, sai ya ga bai ci ba, sai ya zo ya fara faɗa da ita. Ba wai faɗa ne na tsakani da Allah ba, majority manyan arewa suke yi, suna yi ne don manufansu kuma don kansu. Abin takaici, daga mai shekara 60 sai 65 sai 70 sai ya yi sama, dukkansu mutuwa ta shafa musu buluban, suna dab da mutuwa ne, amma duniya ne a gabansu. Shi yasa gaba ɗaya arewa babu wani wanda zaka nuna shi ka ce shugaba ne a arewa, wakili ne, babu. Kowa yana yi dan kansa ne, da shi da matansa da ɗansa da abokan arziki da wanda ya bi su ya kyautata musu suke amfanuwa da shi. Shine kawai abin da yake faruwa. Amma arewa ba ta da uba, arewa shegiya ce, ba ta da uba. Allah ya kawo mata uba. Idan an ce ɗan cikin shege shine wanda aka haife shi babu uba ƙarƙashin karuwa, to arewa dai gaskiya yanzu babu uba, babu uba. Amma akwai wani wanda gaskiyar magana alherinsa yana bayyana, shine Abdulaziz Yari. Ni dai ban gan shi ba, ban san shi ba, babu alakan da ya taɓa haɗa ni da shi. Amma wallahi wallahi tun daga lokacin corona har zuwa yanzu, shinkafan da ake rarrabawa ba gwamnatin tarayya take rabawa ba, da kuɗaɗe da ake rabawa a taimaki arewa ba gwamnatin tarayya take yi ba, wannan bawan Allah shi yake yi. Ni bai san ni ba, ni ban san shi ba. Ka haɗa ni da shi ya zo sallah a nan, wallahi tallahi ni ba zan gwada shi ba. Har ga Allah, wallahi tallahi ina gaya maka ban san shi ba ko a hoto. To amma alheransa yana yawa. Na ji wani ne yana ta bayani a kansa, sai na yi bincike tun wani lokaci, sai na ji irin abubuwan da yake yi. To muna masa addu'an alkhairi, Allah idafa masa. Ni duk wanda ya yi na alkhairi ina yabansa. Shi ma ‘yan Rufa'i akwai abin da na yabe shi a baya a kai. Me na yabe shi? Muslim Muslim ticket da ya a cikin Kaduna, ya karya takadarin arna. To wannan kan na yabe shi, kuma ya fito live ya yi yabo, ya yi abin da ya kamata. Har na kalubalanci malaman Najeriya, musamman na Kaduna, cewa me yasa ba su yi appreciating da abin da ya yi ba, ba su ƙarfafa masa gwiwa ba. Na ce da Kirista ne ya yi wannan, da ƙungiyar kanta kai masa ɗauki. To muna roƙo Allah ya kawo mana taimako a cikin gwamnoninmu da dukkan duk wasu wanda suka cancanta, muna tare da su. Duk wanda zai zage ya yi taimako, to muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana shi, mu gwada shi, mu yi masa addu'a, mu kuma nuna wa sauran 'yan siyasa su dage su yi ƙoƙari su kwaikwayi irin waɗannan. Ko da dai mutanenmu sun lalace, sun lalace. Duk lokacin da kake son ka burge al'umma talakawa shine ka yi zagi, ka zagi manya, da wannan kan za ka samu followers. In kana son ka ɓata wa talakawa, to shine ka fito wani babba ya yi aikin alkhairi ka yaba, to nan kan ka shiga matsala. Wani ma zai ce an yi sponsoring ɗinka ne, an baka kuɗi. Da ke akwai waɗanda ake sponsoring ɗinsu, hatta masussuka. In wani bai sani ba, na sha faɗa cewa Kirista ne, in ba su sani ba yanzu ya fara bayyana. Haka ne ko ba haka ba? Ah, to ai ɗan Tatsina ma Kirista ne. Ka tambaye Professor Dauda Ojobi, Kirista ne. Ya ce tura su aka ci su yi karatu tare da shi, su zo su birkita musulunci. Kuma ɗan Tatsina ya zo ya yi wannan ka kowa ya sani. To don haka masussuka yanzu na ga maganansa. Ai duk wanda baya murna da abin da Adam Ashaka yake yi, da abin da wannan waye sunansa, Baban Chinedu, ɗan wasan kwaikwayo a da, duk wanda baya murna da abin da yake yi, wallahi munafiki ne ko ma Kirista ne. Dan duk kiristocin arewa ba sa son me yin irin wannan aikin alkhairi. Kiristocin arewa ba sa murna da duk wanda yake irin wannan aikin alheri, ba sa murna. Saboda me yasa? Ana jawo kiristoci da yawa suna musulunta, ba sa murna. Shi ma dole ta masa bakin ciki. Ƙararrafa ya ce Wannan shine abin da kowa ya kamata ya gane. In dai musulunci ne, addinin Allah ne, ba yau aka fara yaƙansa ba, kuma ba yau da a ƙara yaƙarsa ba, ta fili, ta ɓoye, duk wannan aikin Yahudawa ne. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Kirista, Allah ya ce ba za su barka ba har sai ka bi kan tafarkinsu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su taba gushewa ba suna yaƙar ku, wallahi har sai sun maida ku kun yi ridda akan addinin ku in kun samu dama. Su maida ku Yahudawa ko su maida ku Kirista. Wannan kan aikin su ne. Da haka duk wanda zai je bi masussuka ya je bi shi, amma ka sani kana bin Kirista ne. An samu a cikin musuluncin nan wani Bayahude a tarihi wanda ya zo ya jima shekara 10 yana jan mutane sallah a matsayinsa na malami mai karantarwa, wanda ya zo ya dinga jan mutane sallah, sai rana guda Allah ya cece shi, ya ce dai musulunta. Ya zo ya ce dai musulunta. Ya bayyana cewa duk jan mutane da ya dinga yi sallah, in ya fito daga gida, ko dai daga kan shadda ko ya yi fitsari, in kuma a gabanku ne, in ya yi alola na dole ya yi tsarki, to dole ya sa hannunsa ya jijjiga gindin shi ya lalata alolan kafin nan tukunna ya zo ya ja ku sallah. In ba ku ganinsa kuma sai ya watsa ruwa ya zo ya ja sallah. Duk an samu wannan, amma musuluncin an daina. Yanda ake yakan musulunci, in ba din addinin Allah ba ne da bata nan. Ɗazu wani almajiri na yake gaya min, masussuka ya ce wai addinin musulunci ma abubuwa da yawa ba daidai ba ne, akwai shakka a cikin musulunci. To ya fara ai, aiki yake yi. Ka taba ganin wani malami da aka ce za a yi muƙabala da shi a ƙure shi, Amnesty ta ɗauko ta kawo masa ɗauki in ban da shi? Ai tare suke. Kai walwalan da masussuka yake yi, ai kai ma kana da hankali ya kamata ka tambaye sana'arsa ai. Ya kamata ka tambaye sana'arsa. To Allah ya iyar mana da sharrin su. To abin da nake kiran hankalinmu da shi shine mu yi karatun ta nutsu. Ni na sani wato masu neman shugabanci sun fito a cikin ƙasar nan suna nan da yawa. Akwai a ADC, ban ma san, ina jin waye na ADC? Atiku ko? To Atiku dai ni na riga na san ya jaraba, ya jaraba, ya jaraba. To Allah ya bashi in alheri ne, in sharri ne kuma Allah ya musanya. Amma kan akwai rikici nan gaba. An fahimta? Kai a karan kanka in ka tambayi ɗan siyasa, 'yan siyasa a yanzu, dambarwan da take cikin wannan harka na zaɓe, wallahi kai ka san akwai danja. Ga kuma Peter Obi. Dala a cikin masallacin nan suwa suke bayan Peter Obi? Ban ga kowa ɗaga hannu ba. Na rantse da Allah duk wanda ya ɗaga hannu, na ne mu yi sallah, amma in ka idar haka ne? Ai ko dan abu ɗaya, Peter Obi kan gaskiya baka da ƙuri'ar mu. Baka da ƙuri'ar mu. Dan ko ɗan sara suka ba zai zaɓi Peter Obi ba. Ba haka ba ne? Ko ɗan sara sukan cikin mu, na tabbata Peter Obi ba zai, bayan da za a yi ɗan shaye-shayen mu wanda kwakwalwansa ya sha wiwi ta ɗan rikice, to ba na jin cewa zai zaɓi Peter Obi. Ba na tunanin haka. Allah ya ƙara tura shi can. Kai Allah ma ya kashe shi. To ma Allah ya musuluntar da shi to. Ko? In alheri ne. Dan ba abin da za mu yi da Peter Obi. In ka zaɓi Peter Obi, kai ka sani, Buhari ne ya cuce mu tun a farko. An yi, an yi da Buhari ya raba ƙasan tun yana kan mulkin, ya ƙi. To yanzu ga Buhari ya gama mulkin, ya sauka kuma ya mutu. Yanzu kana jin Peter Obi, Inyamuri, ɗan Biyafara, ya zo ya hau, kai ma ka san me zai faru. A tenuwan farko ma kai ka san me zai faru. Kuma su sun san me yasa suka turo mana shi. Hatta kiristocinmu na arewa suna bayansa, hijira za su yi su koma can. Da a raba ƙasa mulki na hannun ɗan arewa, da a raba ƙasa mulki na hannunsu, wanne ya kamata? Domin yanzu Banki a hannunsu take ko a yanzu. Duk wani madafan iko da dukiyar ƙasan zai zama a hannunsu. In suka tashi sai su wawure su talauta ku, duk inda za su yi su kassara ku, su zuba muku 'yan daji, su ɗaure musu gindi, sai su raba ƙasan, sai su bar ku kuna bara. Ba haka ba ne? Kowa ya sani. To gwanda a ce ɗan arewa yana kai aka raba ƙasan. In ka zaɓi Peter Obi, ka nemi inda za ka saka 'ya'yanka, ka nemi inda za ka saka uwarka tsohuwan nan, ka nemi inda za ka saka babanka tsohon nan, ka san yadda za ka yi da rayuwarka. Ka je ka nemi inda za ka je ka yi, don da su haɗa muku mummunan musiba kuma su kwashe dukiyar. Wallahi sai ka gagara zama a gidanka, cikin gari sai ya gagare ka, dajin ma sai ya gagare ka. Kowa ya sani. Na farko arne ne, na biyu kuma maƙiyin arewa ne, na uku maƙiyin musulunci ne, kuma masoyin ɓangarensa ne. Mu ba cire ɗan uwansa da aka yi masa hukuncin rai da rai ba ne damuwarmu, ba raba ƙasan ne damuwarmu ba ne. In da a raba ɗin aka yi adalci, namu ne aka yi, ya yi adalci ya raba ƙasan, ba a wawure aka cuce mu ba, ya fi alheri. Su je su he sun dawo nan sun zo bara. Me ba mu da shi? Ba abin da ba mu da shi. To, da haka duk 'yan takarar gashi nan. Al-Mustapha ba ba shi dasi ba. Shi kuma Tinubu yanzu Muslim Muslim ticket ɗaya ba ta mana amfani ba, dama ni ban yi ba. Ta yi mana amfani? In ta maka ka faɗa. Babu abin da ta mana. Muslim Muslim ticket ba ta mana komai ba. Wanda suka yi ta sun yi ta saboda aƙida ne. Ni Atiku na yi. Bai san ni ba, ban san shi ba. A, ya san ni. A wallahi Atiku ya san ni, na tuna. Eh, dan ya turo min da gaisuwa har sau biyu, Allah Atiku ya san ni. Yawwa. Da haka na san Atiku, Atiku ya san ni. An fahimta? So, don haka a nan Muslim Muslim ticket ba ta mana komai ba, ta hanyar tsaro, ta hanyar komai da amoran rayuwa, ta hanyar shugabanci, ba ta mana komai ba. Kudu aka yi ta yi. To, amma yanzu ya sake sanarwa zai sake Muslim Muslim ticket tare da wane? Kashim. To, abin da ya ɓata min rai shine CAN, ƙungiyar arna, sai ta haɗa baki guri ɗaya cewa su suna against wannan, su ba su yadda ba. To wannan kaga aƙida ta shiga ciki. Aƙida ta shiga ina? Cikinsa. To, sannan na biyu, Dogara ya fara sanar da wai zai fita a APC sakamakon haka. To amma ku me fahimtan ku akan wannan? Eh? Politics ne? Eh? Ai ba ni kaɗai ne mai hankalin ba. Ta iya yiwuwa wani yana kallo na ma mahaukaci. To kai mai hankalin me ka fahimta? In akwai wanda yake da hasashe, na san a cikin ku akwai 'yan siyasa, akwai masu hankali, akwai masu kaifin tunani, akwai dattawa. Me ya fahimtan ku da wannan? Me kuka hanga? Na'am? Baya son musulunci. Kishin addinin sa yake yi ko? To, na ji wani ta nan. Kishin addinin sa yake yi. Su ma ka haɗa, kishin me suke yi? Kishin addinin su suke yi. Kun yadda da wannan maganar haka ne? Eh? Yawwa. To. Allah kai mu huɗuba na gaba. Na ba da assignment. An fahimta ko? Yawwa. Ni dai a yanzu bana da ɗan takara guda ɗaya. Abinda nake yi, addu'a. Allah kuma ya zaɓa mana alkhairi. Allah ya kawo mana mafita a cikin ƙasarmu. Amma dai akwai danja, akwai matsala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ina ga lokaci ya ja. Abinda nake so mutane shine mu ji tsoron Allah. Kun ga abinda na faɗa ɗin nan? To, mu yi a hankali.
Akwai wanda muka yi zaɓen baya, yanzu suna kabari. Wallahi in ba su yi don Allah ba, Allah ya tambaye su akan halin da muke ciki. Kai ma yanzu ranka ba ta hannunka. Abinda muka faɗa, ka yi tunani ko me za ka yi. Ni dai dangwala zaɓe koyaushe in dai zan yi, ina nuna wa Allah kuma ina tabbatar da abin da ya bayyana mun shi zan yi. Kuma babban abin da nake kiran mu, wannan PVC, ku je ku yi ƙoƙari. Katin zaɓe, ku je ku yi ƙoƙari ku neme shi. Duk abin da aka ce a yi, ku je ku yi. Ga mu da yawa amma ba mu da amfani. Ga su kankani amma suna da amfani. Duk sun tashi sun je a coci, an gaya musu je su yi. Kun sani sai da aka ce musu ba wanda zai shiga coci sai tare da wannan katin zaɓen nan in da ka shiga sabis. To amma mu da za mu saka yanzu, wani ma bayi da shi, wani kuma ya ce wa ya daina zaɓen. To ka bari kenan, in ka ce ba za ka yi zaɓen ba, a cusa mu cikin musiba. Kuna ga America ta tsani musulunci. Allah ya karya shugaban America. Allah ya karya shi. Allah ya karya shi. Allah ka amsa mana. Allah kuma ka ba mu ruwan sama mai albarka. Allah ya taimake mu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Najeriya tana buƙatan taimako, Allah ya taimaka mata. Assalamu alaikum rahmatullah.